Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da faɗi sosai, kuma adadin wato abin nan wato awoyi da aka ba wannan shirin ba zai bi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama lungu-lungu mu yi bayani akan komi ba. Mun tsatsakuri waɗansu abubuwa da muke tunanin suna da muhimmanci, mun yi bayani a kansu. Amma akwai abubuwa masu muhimmanci sosai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar a rayuwar shi. Daga ciki akwai wato sulhun da aka yi a shekara ta 6 bayan hijira da ake ce mata sulhun Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne daga Madina ya zo Makka, yana son yi aikin umara. Umara yake son ya yi, ba wani abu ba. Saboda haka suka kafa sansaninsu a Hudaybiya, wata unguwa ce yanzu gab da za ka shiga Makka. Ya tura Sayyidina Uthman cewa gashi ya zo, ba yaƙi ya zo ba, ba faɗa ya zo yi ba, ya zo ne umara a ɗakin Allah. Suka hana Annabi sallallahu alaihi wasallam shiga. Duk abubuwan da suka faru suka faru. Wannan abin ya faru shekara ta 6 ne aka zo aka yi sulhu. Kisan tana da tsayi, akwai ababen lura da yawa a ciki. Suka zo suka yi sulhu. Suhail ibn Amr suka turo radiyallahu anhu, lokacin bai musulunta ba, shi suka turo a matsayin shine wakilinsu. Suka yi sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aka yi sulhu na zalunci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin suna ganin sun fi shi ƙarfi. Suka yi sulhu na zalunci. Daga cikin wato ɓangarorin abubuwan da aka yi sulhu cewa za a tsaya, ba za a yi yaƙi ba, an tsaida, an yi yarjejeniyar tsagaita wuta. Sa'annan kuma a wannan shekaran su koma Madina, ba za su yi umara a wannan shekaran ba dai sai shekara mai zuwa. Sa'annan kuma duk wanda yake so a cikin musulmi ko a cikin kafirai, duk wanda yake son ya shiga cikin wato alkawarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da dama. Wanda yake son ya shiga cikin wato alkawarin Qurayshawa ko yarjejeniyar Qurayshawa yana da dama. Sa'annan wanda ya zo daga Makka ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da izinin iyayen shi ba ko ba da izinin jagororin shi ba, Annabi sallama ya ɗauke shi ya mai da shi, ko da ya zo musulmi ne a mai da shi in ba jagororin shi ko iyayen shi suka yi mishi izini ba. Amma kuma wanda daga Madina ya je Makka wurin kafirin Makka ba za a dawo da shi ba. Akwai abubuwa da suka faru da yawa na zalunci da yadda sahabbai suka fusata. Akwai abubuwa da yawa cewa ba za a sake ba sata ba yaudara, da abubuwa da yawa dai da suka faru a sulhu Hudaybiya suna da muhimmanci. Annabi sallallahu da umarnin Allah ya yadda da wa'innan abubuwan da suka gindaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni manzon Allah ne kuma lastu asi wa huwa nasiri. Allah tabaraka ta'ala shi zai taimake ni, ba zan saba mishi ba. Allah tabaraka ta'ala ya taimake shi. Aka zo duk abubuwa ne dai da dama suka faru. To a shekara ta 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji, kuma wannan aikin hajjin ita ake ce mata hajjatul wada, wato aikin haji na bankwana. Duk daga ranar Arfa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi doguwar huɗuba zuwa rasuwan shi sallallahu alaihi wasallam kwana 81 ne alaihi salatu wasalam. Hajjatul wada kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Madina shekara 9 bai yi aikin hajji ba. Thumma adhana fil ashirati anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama Hajj. A shekara ta 10 aka yi sanarwa, aka yi kuwa cewa lallai bana Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi aikin hajji. Ya ce faƙalimal madinata basharun kathir, yan adam maɗiɗɗiki masu yawa suka zo Madina. Kulluhum ya atammu kulluhum faqadimal madinati basharun kathir kulluhum yuridu an ya'tamma bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya'mal mithla amalihi. Kowanne cikin su yana son ya koyi da Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya yi aiki irin aikin Annabi alaihi salatu wasalam. Sun fito suka zo Dhul Hulaifa, aka ɗauki niyya. Jabir ibn Abdullah ya ce, Jabir yake cewa na kalli lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan taguwan shi, na kalli gaba gare ni Ban ganin kowa sai ɗan adam, wani na kan abin hawa, wani yana ƙasa. Na waiga bayana ma irin haka, haguna da dama na irin haka duka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar Madina 25 ne ga watan Zulqa'ada. Ya zo Maka a wata unguwa Wadi Tuwa, ya sauka a wurin ya kwana. Sannan da safe washe gari ya shiga Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kusan kwana 9 a hanyar shi tsakanin Makka zuwa Madina. Jabir ibn Abdullah ya ba mu labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da aikin haji tun daga fitan shi daga Madina har zuwa ya gama aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya koro abin hadaya. Saboda haka lokacin da suka zo Makka aka yi ɗawafi, aka yi sa'ayi. Wanda bai koro abin hadaya ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mai da ɗawafin shi da sa'ayin shi umara, su bari sai 8 ga wata su ɗauki niyyar aikin haji. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi tun da ya koro hadaya bai cire ihrami ba, kamar yadda a shirye-shiryen da ba su da alaƙa da wannan mun yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi aikin hajji kirani ya yi da umarnin Allah. Yake cewa atani lailata ati min rabbi fa qala salli fi hadha alwadi almubarak wa qul umratan fi hajja. Ya ce wani mai zuwa ya zo mun daga wurin Ubangiji na, mala'ika kenan, ya yi mun umarni cewa in yi sallah a wannan wadi mai albarka, shine Wadi al-Aqiq, inda miƙatin mutanen Madina yake. Ya ce in ce zan haɗa umra tare da aikin hajji, shine kirani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kirani yayi. Duk wanda suka ɗauko kirani suka ɗauko niyya irin niyya Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba su koro hadaya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk su kwance harami, su yi tahlili, su ɗauki aikin hajji daga baya. Shi ma ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suktu hadiya wala ja'altu umra. Ni ma da kamar shi ma ya so a ce da umran yayi da bai koro hadaya ba. A tun da ya koro hadaya shi ba zai shiri harami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi Mina. Sifan aikin hajjin shi kamar yadda Jabir ibn Abdullah ya rawaito tana da tsayi sosai. Radiyallahu anhu ya yi magana akan huduban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Arfa. Ya tunatar da mutane, huduba ce mai mahimmanci sosan gaske. Ya ambaci ƙa'idojin musulunci da ƙa'idojin mu'amala ta yau da kullum da ma'aurata yadda za su zauna da junansu da ƙa'idojin mu'amala. Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Da dukiyoyinku da jinananku da kuma mutuncinku haramun ne akan junanku. Wa'innan ababen guda uku su ne mafi tsadan abin da mutum ya mallaka: dukiya da mutunci da kuma rayuwan shi ko jininsa. Kuma shari'a ba ta yadda ka taɓa ma mutum ɗan uwanka wannan ɗaya daga cikin wa'innan ababen uku ba sai da yardansa, sai da amincewansa. Amma shari'a ba ta yadda da haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama aikin hajjinsa. Babu lokaci da za mu yi bayanin aikin hajjin filla-filla, saboda ina sa ran ƙila wannan ita ce ko kuma wannan shine ita ce halaka ta ƙarshe a wannan shirin, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a wasu shirye-shiryen, ƙila za mu yi bayani akan aikin hajjin manzon Allah tiriyan tiriyan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama aikin hajji, kamar yadda na ambata, a ranar Arfa, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Ranar Juma'a, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Arfa, a ranar wannan ayan ta sauka cewa Allah ya ce ya cika addini, ya cika duka ayyuka, duk wani aiki da zai sauka ya riga ya sauka. Yi ko kar ka yi, addinin musulunci ya riga ya cika a wannan ranar. Duk wani aiki da za a ce a yi ko a bari, in dai bai sauka kafin wannan ranar ba ko bai sauka a ranar nan ba, ba musulunci ba ne. Ranar da "Al-yawma akmaltu lakum dinakum" ta sauka, ranar ne addini ya cika. Allah ya ce "Wa atmamtu alaikum ni'mati", na cika muku ni'imata, kuma wa raditu lakum islam dinan. Kuma Allah ya ce na aminci Cewa na amince cewa addinin Musulunci ya zama addini gare ku. A wannan ranar wannan aya ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. A kisan tana da tsayi sosai. Ya koma Madina kamar da na faɗi. Bayan komawan shi Madina kwana 81 yayi ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara rashin lafiya a Madina, amma ya ga wa Aisha, ya Aisha, kin ga tun wannan guban da na ci a Khaibar, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya buɗe Khaibar, Yahudawan Khaibar da taimakon wata Bayahudiya ana ce mata Zainab al-Yahudiya, ita ce ta sanya ma Annabi sallallahu alaihi guba a nama. Annabi sallallahu alaihi ya ci. Da ya ci sai ya tambaye su ya ce, kun sa guba a cikin naman nan, kun sa guba a cikin abincin nan? Suka ce eh, mun sa guba, saboda in daga shi kai annabi ne to guban ba za ta yi maka komi ba. Idan kai kuma ba annabi ba ne, ka guban sai ya kashe ka. Idan guban ta kashe ka sai mu huta daga sharrinka. To wannan guba ba ta yi ma Annabi sallallahu alaihi komi ba. To amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙare, sai wannan wato guban ya tashi mishi, sai wannan guban ta tashi mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Aisha, har yanzu ina jin wato motsin wannan guban da na ci a Khaibar a jikina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya. Yake ce ma Aisha, ita Aisha ita ce radiyallahu anha wa ardaha, take cewa ya Rasulullah, kaina na ciwo, kaina na ciwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ma kaina na ciwo. Daga nan ciwon ajali ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi rashin lafiya, rashin lafiya mai zafi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan suma ya farfado ya ce la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat, la ilaha illallah, lalle mutuwa na da magagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwan shi alkhairi ne gare mu gaba ɗaya. Haka mutuwar shi wato musiba ce wanda ba musibar da ta kai mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa idan ɗayanku wata musiba ta same shi to ya lallashi kanshi, ya tuna musibar shi, musibar da ta same shi da mutuwata. Ba wata musiba a cikin rayuwar musulmi da ta kai musibar mutuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ciwon ajali, ya rasu ranar Litinin da hantsi a shekara ta 11 bayan hijiran shi sallallahu alaihi wasallama, ranar Litinin kuma 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wannan babu saɓani akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ne a ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Shi yasa malamai suke cewa idan ka zo kana murnan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, murna kake yi an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama a 12 ga Rabi'ul Awwal wanda dama ba a samu tabbaci ba, ko kuwa kana murnan rasuwan shi ne sallallahu alaihi wasallama? Alhali rasuwan shi ita ce musiban da tafi kowace musiba a rayuwa, tunda da rasuwan shi ne sallallahu alaihi wasallam wahayi ya ɗauke daga sama, mala'iku suka daina saukowa da wahayi zuwa ƙasa. Sa'annan aka bar mutane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya musu. Da idan sun shiga ruɗani, sun shiga rigima, sun shiga wato wani abu na rashin fahimta, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugabansu, shine zai musu alƙalanci. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi yanzu, to wane ne zai zama shugabansu? Wane ne zai zama zai musu alƙalanci sama da Annabi sallallahu alaihi wasallama? Duk wanda zai zama khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, yanda Anas ibn Malik ya faɗi, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina, komai ya haske a Madina. Ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, komai ya duhu a Madina.
Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda na faɗi, ya ɗauke shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya yarda a ɗauki rayuwar shi a wannan ranar, kuma ya cika da bin rafiqil ala, tun da an ba shi zaɓi ne, kuma ya ce ba wani annabi da zai mutu sai an ba shi zaɓi cewa ya mutu a ɗauke shi ya tafi wurin Allah ko kuma a bar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi ya tafi wurin Allah, a haɗa shi da tawaga da tafi kowace tawaga ɗaukaka. Ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun shiga ruɗani, sun shiga damuwa. Abin da ya faru, Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce duk wanda ya ƙara cewa Annabi sallallahu alaihi ya rasu sai na ya fille kan shi. Sayyidina Abubakar baya nan, ya tafi wani wuri a walil Madina, ya dawo ya ga mutane a cikin masallaci cikin ruɗani, ya shiga ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwance a rufe. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya sumbaci fuskan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tibta hayyan wa mayyatan ya Rasulullah, ka ji daɗinka, kana ƙanshi kana da rai, kuma kana ƙanshi kana ka rasu. Ya ce kuma na rantse da Allah, Allah ba zai taɓa tara maka mutuwa guda biyu ba. Mutuwan da aka rubuta maka a duniya ka rasu ka mutu, amma Allah tabaraka ta'ala ba zai taɓa haɗa maka mutuwa guda biyu ba. Ya fito ya yi wa mutane nasiha, ya yi wa mutane huɗuba, ya natsa su, ya ce man kana ya abudu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda yake shi annabi yake bautatawa, Muhammad yake bautatawa, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya mutu. Wa man kana ya abudullaha fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda kuma yake bautatawa Allah, to Allah shi raye ne baya mutuwa. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Muhammadu ba wani abu ne face manzo ne, manzanni sun gabace shi. Afa in mata, idan ya mutu, aw qutila, ko an kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku koma cikin kafirci, koma bayan ku. Duka masallacin suka koma kuma suna maimaita wannan ayan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce kamar ban taɓa jin ayar ba sai a ranar. Shi ma sai yana ta maimaita ayan nan suka natsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, aka yi mishi wanka, aka rufe shi a ɗakin Aisha radiyallahu anha, domin ya tabbata cewa Annabi duk inda ya mutu ana ake rufe shi. Aka rufe shi a ɗakin Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Sahabbai sun shiga sun mishi sallah, mutum biyu su shiga, mutum ɗaya su shiga, mata su shiga, maza su shiga, yara su shiga, manya su shiga. Haka aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, aka rufe shi a ɗakin Aisha. Fa sallallahu ala nabiyina Muhammadin, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.